Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu saurare, za ku ci gaba da sauraron tarihin Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda Sheikh Ibrahim Mansur Tudun Wada Kaduna yake gabatar mana a kullum a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Safar, wanda ‘yan uwa mutanen Madinatu Yarwa Badarawa suka ɗauki nauyin kawo muku. Ga mai neman shiga cikin wannan aikin alkhairin zai iya tuntuɓar mu a nambobin waya kamar haka: 070 69 08 99 70 ko kuma 080 2270 49 27, ko kuma ta namban asusun bankinmu na First Bank mai suna Bello Goma Aminu Sani Richifa, mai nambobi kamar haka: 31 27 46 13 07. A yi saurare lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤديه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A jiya mun kwana akan baitin Sultanul Ashiki na Ibn Farid, wanda yake cewa: falam tahawani ma lam takun fi faniyan wa lam tafna ma lam tajtali fi kasurati. Halar Ubangiji tabaraka wa ta'ala tana yi wa kanta kirari, tana cewa bawa na baka so ni ba matuƙar baka ƙare cikina ba, baka ƙare cikina ba matuƙar surata bata bayyana cikinka ba. Wato matuƙar za a ganka ba a tuna Allah ba, to baka zama waliyin Allah ba. Ƙa'idar masoyi in an gan shi ana tuna masoyinsa ne. Da yawa kowane mutum abin da yake so, idan ka gan shi wannan abin za ka tuna. Akwai wanda da ka gan shi za ka tuna ‘yan ƙwallo, akwai wanda da ka gan shi za ka tuna ‘yan mata, akwai wanda da ka gan shi za ka tuna kuɗi, akwai wanda da ka gan shi za ka tuna karatu, akwai wanda da ka gan shi za ka tuna Allah. To duk mutumin da kana ganinsa ka ji Allah ya faɗo a zuciyarka, to ko me ake yi kai dai ka riƙe shi waliyin Allah ne. Ba yadda za a yi ka ga mutum ka tuna Allah ba tare da wannan mutumin na Allah ba ne. Saboda haka duk mutumin da ganinsa yake tuna maka Allah, to yana tabbatar maka cewa shi wannan mutumin waliyin Allah ne. Duk da dai walittaka ta kasu kaso biyu ne, akwai walittaka gama gari ta kowa da kowa, akwai kuma walittaka keɓantacciya ta waɗansu bayin Allah na musamman. Wilaya gama gari, wato ta kowa da kowa, ita ce wilayar da aka same ta bayan imani da taƙawa, aka same ta ta hanyar ba da farillai, sallah, azumi, zakka, hajji da makamantansu. To wanda ya samu walittaka ta wannan hanya, to wilayarsa gama gari ce, domin ko dukkan musulmi in sun biyo ta su ma za su iya samu. To akwai wata hanya, ita kuma tana da wahala, wahalarta ne ya sa ba kowa ke bi ba, shi ya sa ba kowa ke samun wilaya keɓantacciya ba. Ita ko wannan hanya Ita ce hanyar yawan nafulfuli, yawan istighfari, yawan salati, yawan la ilaha illallah, yawan tuna annabi sallallahu alaihi wasallama, yawan ambatansa, yawan ƙaunarsa, yawan damuwa da waɗanda suka damu da shi. To idan mutum ya biyo wannan hanya yana samun walittaka ne wadda take keɓantacciya. Saboda haka duk musulmin da imani da taƙawa suka tabbata a cikin zuciyarsa, a cikin kowace irin ƙungiya yake, kuma ya zama ya kiyaye alfarmar Ubangiji, ya kiyaye ƙadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye darajojin iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye martabobin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai rena iyayensa ba, bai cutar da wani musulmi, to shikenan shi ma wannan mutum zai samu walittaka gwargwadon ƙarfin imaninsa da tsoron Allahnsa. Amma walittaka keɓantacciya ita kuma bayan na fulfuli da zikirori da salati da yawan istighfari da bawa zai yi, to sai ya samu wani abu da ake kiransa jazaba da wani abu da ake kiransa fana'i. Za a riƙa ji a bakin wasu ba'arin 'yan ɗariƙa suna furta shi. Wato wannan jazaba ɗin nan ma'anan shi Allah tabaraka ta'ala ya fusge ka zuwa fada shi, ka kira shi, ka kira shi, ka kira shi, to a lokacin da zai kira ka shi kuma sai ya ja ka zuwa fadarsa. Lokacin da zai ja ka zuwa fadarsa sai ya ƙwace ganinka, sai ya ƙwace jinka, sai ya ƙwace ɗanɗananka, sai ya ƙwace shaƙarka, ya ƙwace taɓawarka, ya ƙwace kamawarka, ya ƙwace takawarka, ya tabbatar da nashi. To a wannan lokacin ne sai a ce wane ya yi jazaba, ba shi ya yi jazabar ba, an masa jazaba ne, an fusge shi. Wane ya yi fana'i ya ƙare, ba shi ba ne ya ƙare, ƙarar da shi aka yi. Ma'anan ƙarewa, da yawa mutane musulmi suna ji a ce ai wane ya ƙare, kuma gashi. Za ga mutum gashi nan kana kallon sai a ce ai wane ya ƙare, a ba shi ba ne ya ƙare. Sifofinsa ne Allah ya ƙarar da su, ganinsa da jinsa da kamawarsa da ɗanɗanansa da takawarsa. Allah tabaraka ta'ala ya ƙarar da su, ya tabbatar da nashi. Shine zaka ji a can cikin hadisul kursi Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. To daga nan ne aka samo maganan shi fala'i ɗin nan. Allah tabaraka ta'ala ya ce bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafulfuli na alkhairi, kamar lazimi nafila ne, wazifa nafila ne, zikirin juma'a nafila ne, ya ɗauke su yana yi yana yi, to ba zai gushe ba yana yi. Ubangiji tabaraka ta'ala ce har sai na so shi, saboda ƙaunata ta sa yana aikata abin da ba ma ni na wajabta masa ba, amma ya wajabta wa kansa saboda ƙaunata, to ni ma na ƙaunace shi, sai in so shi. Idan na so shi sai in zama kunnensa da yake ji da shi. Sai ka ga daga nan wali yana jin maganar da ba kowa ke ji ba, idan ya ji kuma ya faɗa sai a ce ƙarya yake yi, saboda ba kowa ba ne ya ji. Sannan sai in zama idansa, sai ya dinga ganin abin da ba kowa ke gani da shi ba. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ƙwace jinka ya tabbatar da jinsa, to zaka iya jiyo tasbihin mala'iku, zaka ji tasbihin kifaye, zaka riƙa jin irin muryoyin dabbobi da irin ambatan Allah da suke, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. To haka nan kuma idan Allah tabaraka ta'ala ya zama ganinka, to shikenan sai ka dinga ganin abin da waninka baya gani. Kamar yadda shi Usman dan Fodiyo radiyallahu ta'ala ne ke faɗi, yana zaune a Sokoto amma yana hango Alka'abatul Musharrafa. Yace kuma idan yana so ya ɗauki wani abu a Madinatul Munawwara, yana zaune akan kujera a Sokoto ba sai ya tashi ba, zai sa hannu ya ɗauko, saboda hannun ba nashi ba ne, hannun masoyinsa ne ya yi amfani da shi. Ganin ma ba nashi ba ne, ganin masoyinsa ne, shine Allahu. To a nan ne duka rikicin yake, sai ka ringa ɗauka kaman wani mutum ne irin ka, a'a, shi ma ganin ba nashi ba ne, ya gano ne da ganin Ubangiji, ya jiyo ne da jiyin Ubangiji, ya ɗauko da ɗaukowan Ubangiji, ya tafi ne da tafiyar Ubangiji. Sai ka ji an ce ai wane duk sallolinsa na farali a Makka yake, sai ka ji ya ce kai wannan shafa labari shuni, ai ba da kafafuwa ba ne irin naka. Warijla hullati yamshi biha, zan zama kafafuwansa da yake tafiya da su. To a nan ne ake shan bamban. Saboda haka duk mutumin da ya riƙe na fulfuli yana yi bayan imani da takawa, ya samu jazaba da suluki da fana'i da baƙa'i, Ya haɗe tsakanin shari'a da haƙiƙa, ya haɗe tsakanin sukuru da sahau, ya haɗe tsakanin ƙabdu da basdu, ƙunci da yalwa, ya haɗe tsakanin ɗaci da zaƙi, wato yana ganin da akwai da babu ɗaya, da ɗaci da zaƙi ɗaya, da yabo da zagi daidai, da baƙin ciki da farin ciki daidai, da abin da ke sa a yi kuka da abin da ke sa a yi dariya shi ma daidai. Har in ya kai matsayin harshensa na hali zai dinga gaya masa, iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. Wato ma'ana in har ƙaddara ta kasance daga Ubangiji mamallakin sarakuna, to wannan ƙaddarar mai daɗi ce wadda take sa a yi dariya, ko kuwa mai ɗaci ce wadda take sa a yi kuka, to fasiyani indi ni daidai ne a wurina. Wato idan mutum ya kai wannan matsayin, to za ka ga da masu zaginsa da masu yabansa yana kallon su daidai, da masu bashi da masu hana shi daidai, da ɗaci da zaƙi daidai, da zinari da dutse daidai, da girma da ƙasƙanci daidai. Saboda me? Saboda ya shiga cikin zirin hadimai mabiya masu koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban tafiyar baki ɗaya, dan shi ke ɗaukar bayi yake kai su zuwa halar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan sun samu wannan, sun ba da faralinsu, sun lazimci nafulfuli, sun samu fana'in da baƙa'in, sun samu jazaban da sulukin, sun samu sukurin da sahun, sun samu ƙabdu da basdu, sun samu murru da hulu, sun yadda da zammu da madhu daidai ne, alhuzun wal farhu shi ma daidai ne, albuka'u wad dahiku shi ma daidai. To shikenan sai bawa ya tabbatar bai da wani ubangida da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine zaka ji Shehu Mushi Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala yana cewa:
كفاني همومي من كفى ظلمة الشرك وبدد أبطال البدالة والشك. كفاني همومي من كفى ظلمة الشرك وبدد أبطال البدالة والشك. كفاني جميع الهم سرت محررا بفك رسول الله قلبي من الشرك. إذا هل جيش الهم بدد شمله بنور يقين لا يريم فيا ملكي. وأذكر بيتا قيل قبلي وإنه مقالي وهالي هالة الدق والدنك. إذا كانت الأقدار من مالك الملك أسيان عندي ما يسر وما يبكي. إذا كانت الأقدار من مالك الملك أسيان عندي ما يسر وما يبكي. إذا كانت الأقدار من مالك الملك أسيان عندي ما يسر وما يبكي. ألا يا رسول الله يا خير مرسل سموت عن الأكوان فضلا من الملك.
Wato Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wanda ya kiyaye ni daga duhun haɗa Allah da wani shine wanda ya raba ni da dukkan bakan ciki na baki ɗaya, sannan kuma ya tarwatsa rundunan sadaukan baɗala, wato shedan da nafsu da hawa da duniya, wa shakki da kuma kokonto. Shine wanda ya isar mini ya kiyaye daga dukkan damuwa da bakin ciki, sai na zama ɗa mai ‘yanci a fadan Allah. Dame da kwancewar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa zuciyata daga dabaibayin haɗa Allah da wani. Duk lokacin da rundunonin bakin ciki suka haɗa yaƙi za su sauka a zuciyata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tarwatsa su da wani irin mizayil na yaƙini. Manzo Allah bai gushe ba yana taimako na. Kai mamakin irin girman mulkin da Allah ya bani a cikin walittaka. Yace zan ambaci wani baiti wanda aka ambace shi kamun zuwa na duniya, amma wannan baiti ya yi daidai da irin maganganuna kuma ya yi daidai da irin halina. Duk lokacin da nake cikin kunci ko kuma cikin damuwa, to wannan baiti ko ban faɗa da harshe ba shine halina. Menene baitin?
Shine iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. In dai kaddara mai daɗi da mara daɗi ta taho daga Ubangiji mamallakin mamallaka, to ni duk ɗaya ne a wurina, ƙaddarar da take sa a yi dariya da kuma ƙaddarar da take sa a yi kuka. To wannan shine tambarin masu wilaya keɓantacciya. Ita waccan wilayar ta farko gama gari ta kowa da kowa, gayar ta mafarkin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma wannan walittakar keɓantacciya gayata shine ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. To duk mutumin da ya zama yana da imani, yana da takawa, bayan musulunci shine farko, sannan imani da tsoron Allah, sannan jazaba da suluki, sannan fana'i da baƙa'i, sannan ya haɗo tsakanin shari'a da haƙiƙa bai ware ba, sannan ya tattaro tsakanin sukuru da sahawu, sannan ya tattaro tsakanin kunci da yalwa, ya tattaro tsakanin ɗaci da zaƙi, ya haɗe tsakanin zagi da yabo, sannan yana kallon baƙin ciki da farin ciki da ido ɗaya, da kuka da dariya ya yi daidai, da zinari da dutse ya zama daidai a wurinsa. Sannan bayan nan kuma ya samu zuhudu, wato taka tsantsan da duniya cikakke, da kuma tsantsaini da kamun kai da soyayya cikakkiya. Sannan ya zama ya abautaki waɗanda walittakarsu ta tabbata, waɗanda duniya ta tabbatar cewa waliyai ne, shi ya taɓa yin suhuba da su, ya zauna ƙarƙashinsu, ya sha madadinsu, ya kwaikwayi halayensu. Don me? Li'anna man ittasala bil muttasil muttasilun, domin duk wanda ya sadu da wanda ya sadu shi ma ya sadu. Waliyai karanta littafinsu kawai ba shi ba ne, ba shi ba ne, ko kuma kwaikwayon shigarsu, ko kuma riƙe carbi irin nasu, domin Shehu radiyallahu anhu yana cewa lakin sirrahum bi jiddin qad yunal la bil huwaina wa mudaratir rijal. Saboda haka waliyai dole sai ka zauna da su, ka karɓi zikirinsu, ka kwaikwayi halayensu, ka hidimta musu. Wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Wallahi wanda ya rabauta bai rabauta ba sai da ya je ya abotaki waɗanda suka rabauta. Man jalasa janasa, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Waɗannan su ake kira almutahabbuna fillah, su waɗannan masu wilaya khassa. Dan da yawa masu wilaya amma gama garin walittaka ba su damu da maganan ‘yan uwantaka ta Allah ba. A ce ina da wani ɗan uwa na Allah, ba karatu ba ne ya haɗa mu, ba kasuwa bace ta haɗa mu, ba auratayya bace ta haɗa mu, ba maƙwabtaka ba ne ya haɗa mu, ba wani abu ba ne ya haɗa mu na duniya. A'a, yana son Allah ne, ni ma nake son shi, kuma ba garinmu ɗaya ba, amma yanzu da zan je garinsa ban da masauki sai gidansa. Da wani ma da ya san ni zai tafi garin in masa waya ko in rubuta masa wasiƙa, zai sauke shi ba zai damu ba, saboda ni ɗan uwansa ne na Allah. To mafi yawanci ‘yan uwa musulmi a yi haƙuri, su ‘yan ɗariƙa duka suna da wannan abu, har mata kai saboda tsananin ƙarfi da suka yi akan wannan ɓangaren, wanda bai cikinsu ma har dariya ke za a gan su kamar wawaye. Sai kawai wani ɗan fuwan nan sai ya zo ya ce ni almajirin wane ne, Shehu wane ne, kaza kaza, a bashi masauki washe gari ya yashe kayan ɗakin ya gudu ya tafi da shi, kuma gobe ma wani ya zo su sake bashi. Wannan duka soyayya ce ta Allah. Idan suka yadda da mutum, to duk wanda ya zo ta ɓangaren wannan mutumin sai su yadda da shi kawai, saboda sun yadda wancan na Allah ne. Shi yasa yaudarar su ba wuya, in dai za a sa Allah ko annabi ko Shehu ko Shehu, to yanzu za a yaudar ɗan ɗariƙa ba wuya, saboda su almutahabbuna fillahi ne. Ya zo a hadisi, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai su wane ne waliyai waɗanda Allah ya ambata ɗin nan, waɗanda babu tsoro gare su a duniya, babu ɓacin rai gare su a lahira? Ana sauraro a ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu kwana sallah, masu wuni azumi, masu saukan alƙur'ani a raka'a biyu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce humul mutahabbuna fillahi min qaba'ila shatta wa biladin shatta, su ne masu son juna cikin Allah daga ƙabilu daban-daban, daga garuruka daban-daban. An karɓo daga Sa'id ibn Jubairin, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su wane ne waliyan Allah, allazina la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, humul ladzina idza ru'u zikrallaha, su waliyan Allah ɗin nan waɗanda babu tsoro gare su a duniya, babu ɓacin rai gare su a lahira, su ne jama'ar da da ka gansu za ka tuna Allah. Duk mutumin da ka gani in dai musulmi ne, duk ran da kuka haɗu da shi sai ka ji Allah ya faɗo a zuciyarka, da ka gan shi sai ka tuna Allah.
To ko mutane sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, ko suna son shi ko ba sa son shi, ka tabbatar wannan mutumin waliyin Allah ne. Ba yadda za a yi ka ga mutum ka tuna wani abu ba tare da mutumin ya damu da wannan abun ba. Akwai waɗanda in an gansu kuɗi ake tunawa, akwai waɗanda in an gansu siyasa ake tunawa, akwai waɗanda in an gansu abinci ake tunawa, akwai waɗanda in an gansu mata ake tunawa, akwai waɗanda in an gansu ma kawai wargi ake ta dan dariya za a yi da an gansu, za su fara yin abubuwan da za a yi dariya. To akwai mutanen da su kuma da ka gansu Allah za ka tuna. Waɗannan mutanen kar ka auna su da ilimi, ko ka auna su da dukiya, ko ka auna su da almajirai, ko ka auna su da rawani, ko ka auna su da sai ka ga carbi a hannunsu, ko babu kuma in dai za ka gansu ka tuna Allah, to waliyai ne, suna da alaƙa da Allah kenan. Waɗannan su ake kira ahlul maratibi fil awliya'i, wato ma'abota darajoji a cikin waliyan Allah. Shi waliyi gama gari wanda wilayarsa imani da taƙawa da kuma ba da farillai, idan yi aiki yi wata ibada, to za a ba shi adadin ladan da ake ba dukkan musulmi ne. Adadin ladan da ake ba dukkan musulmi, sai dai kuma idan wani abu ya faru ya ƙara da wani abu a ciki. Amma su waɗannan ahlul maratib, Allah tabaraka ta'ala yana mai da kullun kullun ɗinsu kamar ranar Juma'a. Yadda ka san idan kai ibada daren Juma'a za ka samu falala mai yawa, to duk daren su daren Juma'a ne. Ba daren Laraba, ba daren Alhamis, ba daren Talata, ba daren dukka daren su daren Juma'a ne. Saboda haka duk ayyukan da ka san kai ranar Juma'a za a ninka maka, to su ma duk aikin su na kullun kullun kamar ranar Juma'a ce. A cikin su akwai waɗanda suka ɗara waɗannan, su kuma kullun idan sun yi aiki Allah tabaraka ta'ala yana ba su martabar daren su kamar martabar daren Lailatul Qadr ne. Duk daren su ana ba shi nauyin daren Lailatul Qadr. Sannan a cikin su akwai wanda idan ya yi aiki a koda yaushe wato kamar ranar idi ne, kullun ɗin shi idi ne. Akwai wanda kullun ɗin shi kamar daren Isra'i da Mi'raji ne. To haka Allah tabaraka ta'ala ya fifita su hawa daban-daban. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Martabobin makaman waliyai biyar ne. Martabobi na makamai na waliyai guda biyar ne. Su ne da'aim, wato su ne ginshiƙai. Abu na farko, al'imanu wa taqwa. Abu na biyu, az-zuhdu fi dunya. Abu na uku, as-sabru alal balwa. Abu na huɗu, ar-ridha bil qada. Abu na biyar, mahabbatul maula. Wannan su ne da'aimu na wilaya. Duk wanda yake so, bismillah, ga nan. Ginshikin ginin walittaka, wato filolin da ake kafa ginin walittaka da shi, filolin guda biyar ne. Hudu a kusurwa, sai a yi guda ɗaya ƙatuwa a tsakiya. Fila ta farko, imani da tsoron Allah. Fila ta biyu, taka tsantsan a cikin duniya. Fila ta uku, yin haƙuri a bisa bala'o'i da za su riƙa samun bawa. Fila ta huɗu, yadda da ƙaddara Allah komin ɗacinta. Fila ta biyar, wadda ita ce a tsakiya, shine mahabbatul maula, san Allah. To saboda haka ‘yan uwa, wanda ya samu wannan to ya fa samu walittaka. To sai dai kuma waliyan fa ba daidai suke ba, kuma ko da kayi wannan ɗin, martabobin waliyai matsayi matsayi ne, ya kaso matsayi uku. Akwai ahlul bidayati, akwai ahlul wasti, akwai ahlul nihayati. Ahlul bidayati su ne waɗanda suke kusantar fadar Allah Tabaraka wa ta'ala da farillai, ba da farillai, sallah, azumi, zakka, hajji. Menene dalili? Ubangiji ya ce, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftarabtuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu ba wanda yake mafi soyuwa gare ni da ya kai ya ba da abin da na farlanta a kansa. Babu abin da za ka yi wa Allah wanda Allah yake so kamar ka yi abin da ya sa ka. Su ne waɗannan salloli ɗin, azumi, zakka, hajji. Saboda haka babu dama a ce mutum yana lazimi ko yana wazifa amma baya sallah baya azumi, ba za su karɓu ba, don abin da Allah yake so shine abin da ya sa ka. Su kuma ahlul wasdi, ‘yan tsakiya kenan, waɗannan su ne ‘yan firamare kenan. ‘Yan firamare su ne masu fara'id. ‘Yan sakandare su ne wato waɗanda suke kusantar Allah da na fulfuli, lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Me dalili? Ma zala abdi ya taƙarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da na fulfuli na alkhairai, karatun alkur'ani, lazimi, wazifa, zikirin juma'a, har sai na so shi.
In dai mutum yana yin wannan, zan so shi. Waɗannan su ne ‘yan secondary. Waɗanda suke kuma ‘yan jami'a su ne ahlun nihayati, ‘yan university kenan. Su ne ahlun nihayati, waɗanda suke kusantar Allah da soyayya, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya so bawa sai ya gaje kulliyar bawan, ya karɓi ganinsa, ya karɓi jinsa, ya karɓi shaƙarsa, ya karɓi ɗanɗanansa, ya karɓi taɓawarsa, ya karɓi takawarsa. Shine fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la udiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu. Wannan shine ainihin karama da ake ji ake faɗi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan na so bawa sai in zama kunnensa da yake ji da shi, in zama idansa da yake gani da shi, in zama hannunsa da yake kamawa da shi, in zama ƙafafuwansa da yake tafiya da shi. Idan kuwa wallahi ya roƙe ni, zan ba shi abin da ya roƙe ni. Idan ya nemi tsari in kare shi daga wani abu, wallahi zan kiyaye shi, in ji Allah fa. To wannan shi ake cewa karama. Kana ɗauka ai karama wani wali ne yake sa kanshi karama ko ba wani wali da ya isa yayi wani abu face Allah tabaraka wa ta'ala yayi abin ya danganta masa. Maulan Mushak Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yana cewa kudura ce asalin karama, wato ikon Allah. Idan tana wurin Allah sunanta kudura, idan ya sakko da ita hannun annabin Allah sai ta zama mu'jiza, idan ya sake sakko da ita hannun wali sai ta zama karama, idan ya sake sakko da ita hannun wani mumini sai ta zama ma'una, idan ya sakko da ita hannun wani bayahude masu ƙere-ƙeren kwamfutoci da motoci da jiragen sama sai ta koma istidraji. Amma abin duka gaba ɗaya ƙudura ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yan uwa musulmi in sun ga wani abu na wani karama, kar su ɗauka wai wali ne balle a zage shi balle a ƙaryata shi. A'a, ƙudura Allah ce ta sauka a wurin shi. Allah ne yake gwada ikonsa akan wani bawa nashi, amma ba bawan bai da wani hannu a ciki. Saboda haka bawan ya dage ne da gyaran zuciya da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan zikirori da nafulfuli. Cikin dare mutane suna bacci yana tsaye yana nafulfuli, da rana mutane suna jefa loma a makogoro shi yana azumi, suna ƙarya yana istighfari, suna gulma yana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tsegumi da batsa yana la ilaha illallah. Sai Allah ya fifita shi sai ya mai baiwa, kuma sai a ce ba a yadda ba. Wannan shine asalin dalili din. To ƴan uwa musulmi, mu tara hankalin mu wuri guda, mu sani dukkan musulmi mahallin baiwa ne. Allah yana da iko ya masa baiwa ya fifita shi akan sauran musulmi ‘yan uwan shi gwargwadon imaninsa. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya raba waliyan ma gida uku. ‘Yan primary school ana kiransu almuminuna, waliyai ‘yan secondary ana kiransu as-salihuna, waliyan da suka kai university ana kiransu almuttaquna. Almuminuna was-salihuna wal-muttaquna. Su almuminuna su ne ahlul bidayati. Menene dalilin da ya tabbatar da walitakarsu? Shine Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani, yana fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske. Sai su ‘yan secondary su ne salihuna kenan. Menene ya tabbatar da wilayar salihai? Allah tabaraka ta'ala shine ya ce wa huwa yatawalla salihina, shine majibincin lamarin salihai. Sai su ‘yan university su ne almuttaquna. Menene dalili a bisa walittakar muttaquna? Allah tabaraka ta'ala shine ya ce inawliya'uhu illa almuttaquna, ba wasu ba ne waliyansa sai masu tsoron Allah. Kuma yana cewa ala inna awliya Allahi, ku sani cewa waliyan Allah, yani allazina yatawallawnahu bid'ati wa huwa yatawallahum bil karamati, la khawfun alaihim min luhuqi makruhin fid dunya wala hum yahzanun bi fawati ma'mulin fil akhirah. Wato ba wasu ba ne waliyai, waliyan Allah su ne waɗanda suka jibinci Allah ta hanyar biyayya, shi kuma ya jibince su ta hanyar ba su karama. To waɗannan babu tsoro gare su a duniya daga haɗuwa da wani abin ƙi, babu baƙin ciki gare su a lahira na kubcewar wani abin burinsu, duk abin da suke buri za su samu. A nan za mu gane cewa waliyai Allah ta'ala ya kasa su biyu ne, waliyai, kamar yadda muka fara tun a farko, akwai waliyai gama gari, akwai waliyai keɓantattu. Waliyai gama gari gayarsu mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waliyai keɓantattu gayarsu Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kazatan lama naman. Waliyai gama gari gayarsu sauke faralin da Allah ta'ala ya ɗora musu. Waliyai keɓantattu bayan sun sauke faralin da Allah ya ɗora musu suna ƙarawa da nafulfuli. Waliyai gama gari ƙarshen martabar annabi a wurinsu sallallahu alaihi wasallama innaka la tahdi man ahbabta. Waliyai keɓantattu ƙarshen martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurinsu wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To a nan ne ake shan bamban. Shi waliyi gama gari huwa allazi tawalla da'atar rahmani, shi waliyi keɓantacce huwa allazi tawallahu al-azimu sha'ani. Waliyi gama gari wanda yake ya samu imani da takawa kuma yana ba da farillai shine wanda ya jibinci Allah ta hanyar biyayya ga Allah ɗin. Yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana yin duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarni a yi, sannan yana kiyayar haramun ɗin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta a kansa. Shi kuwa na biyu wali keɓantacce shine wanda bayan ya jibinci Allah tabaraka ta'ala ta hanyar biyayya, ya sauke farali, ya ƙara wa kansa da nafulfuli, lazimi, wazifa, zikirin juma'a da sauransu, shine Allah ta'ala shi kuma ya jibince shi ta hanyar ba shi wasu darajoji da girma da martaba. Akan wannan ne shugabanmu, shehin shehannanmu na Najeriya baki ɗaya na ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya shine a Sheikh Al'arifu Billahi Malam Abubakar Mijin Yawa, baƙin ruwa daga Kano, yake cewa summal waliyu man tawallallahu ismatahu wa birrahu aulahu.
ثم الولي من تولى الله عصمته وبره أولاه. وفيه معنيان في الأصول، فعيل فاعل أو المفعول، أي من تولى داءة الرحمن أو من تولاه العظيم الشأن بالحفظ والإسمات عن وقوع معصية وكل ما ممنوع. داءته تجري بلا فتور وحفظه دام مدى الدهور. عصمة للأولياء عرضوا للأنبياء والفضاة يفردوا. يجاز الخلاف في حقوق الأولياء ويستخيل في حقوق الأنبياء. ثم إذا جاز الخلاف للولي فلا تدوم ذلة له اقبلي. لا إله إلا الله لا الله، لا إله إلا الله يا الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله. إذ عزمة الله له مقررا كما مدى وقال بعد البررا. وليس من شرط الولي عصمته، بل شرطه ألا تدوم ظلته ولا تصنع له ولا دما في أحد غير من لا جماع. لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله.
Maulanmu Shehu Abubakar Mijin Yawa, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa sannan bari ɗan uwa musulmi in gaya maka, kaga wali ba wai wanda baya saban Allah ba ne kwata-kwata shine wali, a'a, wanda Allah tabaraka ta'ala ya jibinci katange sabansa, yayi saban sai Allah ya ɓoye saban sai ya yafe masa, kuma sai ya ɗauki baiwa na biyayya gare shi sai ya bashi. Ya katange sabansa sannan kuma ya ɗauki baiwar ibada ya bashi, yana ta yi masa ibada, yana ta yi masa ibada, zunuban da ya kuma ya yafe ya ɓoye. A cikin waliyai akwai ma'anoni guda biyu a cikin usulu, shine fa'ilu fa'ilin awil maf'uli, ma'ana man tawalla da'atar rahmani. Na farko wali gama gari Shine wanda ya jibinci biyayya ga Ubangiji mai yawan tausayi. Na biyu, man tawallahu al-azimu sha'ani, wanda Ubangiji mai girman sha'ani ya jibinci lamarinsa. Ta yaya? Ya katange shi, ya kiyaye shi daga barin afkawa cikin saɓan Allahn da sauran gama garin mutane suke afkawa. Da duk abin da aka hana shi ya bari. Shi waliyi gama gari haramun yake kiyaya, shi kuma waliyi keɓantacce makaruhi ma kiyaye sai. Biyayya ta waliyi tana gudana babu yankewa, kiyayewarsa ga alfarmar Ubangiji ta dawwama matuƙar zamani. Shi yana ta bin Allah, Allah kuma ya dawwama yana kiyaye shi, yana kiyaye shi, yana kiyaye shi, yana kiyaye shi. Yace ka sani isma bujurowa waliyai take yi, amma ba tasu bace. Sifa ne zatiya ta waliyai wadda dole sai da ita. Isma zuwa take ta shafi waliyai ta wuce, su kuma annabawa rigarsu ce. Saboda haka ya halatta a samu sabo ko zunubi ko kuskure a cikin haƙƙin waliyai, amma ya koru ya haramta a cikin haƙƙoƙin annabawa. Sannan duk da haka, idan har an yadda ya halatta wali ya iya saɓawa Allah, to fala ta dumu zallatul lahukbali, kar kuma ya dawwama yana saɓa. Ya ce ɗan uwana musulmi ka karɓi wannan, wato ka karɓa ka yadda cewa annabawa ma'asumai ne, su kuma waliyai mahfuzai ne. Saboda haka idan ka ce wali ba zai yi zunubi ba, ka naɗa shi annabta. In har ka ce wali ba zai zunubi ba, to ka naɗa shi annabta. Domin waliyai tana kaiwa saboda yawan nafulfuli da yawan azumi da ƙarfin zikiri da kusantar annabi sallallahu alaihi wasallama, idan suka fara shakan numfashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zuciyarsu takan yi ƙarfi, sairin su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala yakan yi nisa, har sai ta kai za su iya numfashin da za su iya ƙetare da'irar walitaka su afka cikin da'irar annabta, sai a jefe su da zunubi sai su dakata, sai su tabbatar cewa annaba sun fi ƙarfinsu, domin annabi baya zunubi. Saboda haka ka karɓi wannan bayani, domin kuwa ismar Allah tabaraka wa ta'ala a bar tabbatarwa ce gare su, kamar yadda ya gabata, haka wani ɗaya daga cikin waliyan Allah zaɓaɓɓu ya faɗa. Ba sharaɗi ba ne wali ya zama ma'asumi, ya zama baya laifi baya zunubi, bal bari dai sharɗuhu sharɗin wali Allah ta duma zallatu, kada sabo Allahnsa ya dawama, ya zama kullum aikinsa kenan sabo, har wanda za zo kusa da shi ma abin da za su koya kenan, abin da zai dinga nuna wa mutane kenan, a to wannan ya sauka daga da'irar walittaka. Amma a matsayinsa na ɗan adam ya iya yin zunubi ya tuba Allah ya yafe, kamar yadda kowa yake yi. Kuma sharaɗi na biyu, ya zama baya takallufi, baya ɗora wa mutane abin da ba su yi niyya ba, sannan shi kuma baya ɗora wa kansa abin da ba zai iya ba, sannan kuma ya zama baya kwaɗayin abin da ke hannun mutane. Shi mijin ya ce to ɗan uwa musulmi ka lura, duk wanda kaga ya haɗe waɗannan sifofin ka bi shi ka yadda da shi wali ne. ‘Yan uwa musulmi, wali na farko wanda muka ce ya samu walittaka gama gari, shi yana shan madadinsa ne daga nonon ƙoƙari, ana kiransa sadil makasib, nonon ƙoƙari, daga nan yake samun madadinsa. Shi wannan duk inda ka gan shi zaka ga ya shagaltu da kansa da'iman, ba ruwansa da kowa, aikinsa kawai sallah, zikiri, karatu, na fulfuli da makamantansu. Shi wannan ayarsa a Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ya ku da kuka yi imani, ku yi ta kanku, kowannen ku yi ƙoƙari ya gyara zuciyarsa, ya gyara kansa. Ɓaci ko halaka ko ɓacewar wanda ya ɓace ba zai cutar da ku ba in har ku kun shiryu kun daidaitu. Na biyu, wali keɓantacce, shi kuma yana shan madadinsa ne wato daga ƙirjin baiwa, ana kiransa sadil mawahib. Wancan sadil makasib, wannan sadil mawahib shine wanda in kana so ka gane shi, wali keɓantacce, za ka ga ya gyara zuciyarsa kuma yana ta ƙoƙarin gyara zuciyar waninsa. Wannan shine ya inganta ya ɗauki ɗawainiyar bayin Allah, ya kula da lamarinsu. Ayarsa a Ƙur'ani, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. A cikinsu mun sanya shugabanni waɗanda suke shiryawa da umarninmu. Sun shiryu da umarninmu kuma suna shiryawa da umarninmu, domin hukuncin walittaka kamar hukuncin ninƙaya ne a ruwa. Ma'abota ninƙaya a ruwa, a cikinsu akwai wanda idan an samu wani ya faɗa wuri mai zurfi ya iya bin shi ya tsamo shi. To wannan shine misalin wali keɓantacce.
Amma a cikinsu kuma akwai wanda shi in ya faɗa shi dai shi kadai zai iya iyo ya fito, amma ba zai iya fito da wani ba. In ya ce zai fito da shi za su halaka su biyu. To wannan shine wali gama gari. Duk mutumin da ya san cewa in an faɗa ruwa ta kansa yake yi, shi dai zai iya ƙoƙarin da zai iya ya fito, amma ba zai iya fito da waninsa ba, ya karambanin zuwa ya fito da shi, to insha Allahu zai mutu, wancan ma zai mutu. Saboda haka aikin waliyai, duk mutumin da ya san aikin ba aikinsa ba ne ya sa kansa, ya tabbatar zai kashe kanshi ya kashe waninsa. Saboda haka Allah ya kiyashe mu daga faɗawa irin wannan wadi wanda da yawa bayi musulmi a wannan zamani sun faɗa cikinsa, fadallu wa adallu kasiran. Kuma ‘yan uwa musulmi, ya iya yiwuwa wali ya jahilci kasancewarsa waliyin Allah. Ya zama mutum wali ne amma shi bai san shi wali ba ne. Ya iya yiwuwa Allah ya zaɓe shi ya mai da shi wali amma shi bai sani ba. Kuma ya iya yiwuwa wali ya zama wali kuma ya san shi wali ne. Kar a yi inkarin wannan. Da yawan waliyai ba su san su waliyai ba ne, kuma da yawan waliyai sun san su waliyai ne. Mafi yawancin waliyai gama gari su ne ba sa sanin ko su waliyai ne, amma waliyai keɓantattu suna sanin su waliyai ne. Da yawan mutane, ‘yan uwa musulmi, suna zato cewa waliyi dole sai ya zama ƙwararre gwanin iya karatu. Ba haka ba ne. Abin da ake nema a wurin waliyi shine kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ibada, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ibada. Ya yi ƙoƙari ya san fardu ainihi. To idan ya san wannan abin da ya ɗoru a sama, to wannan kuma ya rage nashi. Amma ana iya samun waliyi, da yawan waliyai sun ƙoshi, sun cika cikinsu damdam da ilimin shari'a, da yawansu kuma ba su da wannan ƙoshin, suna da gwargwadon abin da za su tsaye da farillan aininsu da shi ne kawai. Ibnu Ajibat al-Hasani yana cewa wa kasirun min al-awliya al-akabiri kanu ummiyina wa fi asrarul wilayati rasikhina. Da yawan waliyai, manya-manyan waliyai keɓantattun nan sun kasance ummiyai ne, a cikinsu ma akwai wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma a cikin sanin asraran walittaka kafaffu ne. In ka ɗauko littafi ka buɗe bai iya karanta ba, amma da za ka ce ya baka labarin kanka, zai gaya ma babanka, ya gaya ma babarka, ya gaya maka irin ƙazaman ayyukan da kake aikatawa da kuma kyawawan da kake aikatawa. Yana da wannan, Allah ya sanar da shi asraran halitta, amma bai sanar da shi abin da yake cikin littafi ba. An tambayi Maulana Sheikh Ahmad Tijani zil qurbi wat tadani saqana Allah min faidi madadi bi azamil awani. Aka ce masa, Maulana, ay jahalul waliyu aw al arifu shay'an min ahkami shari'ati al madlubati fi haqqihi? Wai Maulana, ya iya yiwa wali ko kuma arifi masanin Allah ya zama ya jahilci wani abu na daga hukunce-hukuncen shari'a wadda take a bar nema a cikin haƙƙinsa? Buɗar bakin Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, sai ce na'am, ƙwarai kuwa ya iya yiwa wali ya jahilci wani abu na hukunce-hukuncen shari'a, domin baya yiwa a samu ilimin shari'a illa bit ta'alimi was su'ali, sai an nemi sanin ilimin kuma sai an tambaya. Kuma ya iya yiwa shi a ƙauye yake ko kuma a birni yake, lokacin da ya kamata ya samu waɗannan ilimin ya zama ko yana hidiman iyayensa, iyayen kuma jahilai ne, manoma ne ko makiyaya ne, ya zama yana hidimarsu, shi bai san wannan ba, amma ya musu biyayya kuma yana bin Allah. Amma sharaɗinsa duk abin da ya kamata ya riƙa zuwa yana tambayan malamai, domin ilimi baya samuwa sai da ta'alimi da su'ali. Wala tufadu min ghairi ta'allumin, ba a kwararowa bawa ilimi ba tare da ya nema ba, illan nadir min al'arifina, sai waɗansu kaɗan daga cikin masana Allah. Ana samun waɗanda ba su nemi ilimin ba kuma Allah ya ba su. Shehu Tijjani ce ana samun su. Wala yuhidu bi ma'rifati ahkami shari'ati, amma fa ku sani, ku daina yi wa waliyai hukunci cewa wai arifi ko waliyi dole ne sai ya kewaye hukunce-hukuncen shari'a wa jami'ul ulumi da dukkan ilimai allati yahtaju ilaiha nasu, wadda mutane suke da buƙatuwa zuwa gare ta. Ba wanda ya isa kewaye wannan illa al-fardul jami'u, sai dai waliyin nan makaɗaici jami'i, wato gausi.
Li'annahu, domin gausi a kowane zamani, huwa al-hamilu lish-shari'ati, shi ke ɗauke da tutar shari'a fi kulli asrin, a kowane zamani. Walau kana ummiyan, kuma ko da ummi ne sai ya kai wannan matsayi. Lam tasbiq lahu qira'atun. Wato abin da yake faruwa kowane zamani, kowane lokaci, a kowane gari, a kowane wuri, to akan samu ɗan takun saƙa tsakanin su bayin Allah arifai da su waliyai, tsakaninsu da malamai. Su malamai sun yi karatu, sun ƙoshi da karatu, sun san ƙa'idodin larabci, sun haddace littattafai da dama. To sai suna karanta alƙur'ani, za su ji suna Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna ma yakhshallaha min ibadil ulama. Za su zo hadisi su je manzo Allah yana cewa al ulama warasatul anbiya, ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. To sai su ɗauki wannan sai su ɗora kansu, sai ce dole su ne. Amma sun manta sun ci kuɗin masallaci, sun ci kuɗin makarantu, sun ci kuɗin marayu, sun ci kuɗin bayin Allah da yawa. Saboda gwamnati tana ganin su da kima, duk abin da za a ba wa jama'an musulmi su za a kira a ba, kuma sun yi rubda ciki a ciki. Amma kuma sai su zo wurin waɗanda su abin da za su ci ma rabawa suke, su ba almajirai rabi su ci rabi, kuma kullum suna cikin ibada, kullum suna cikin zikirori. To sai su ce ba su yadda ba, ya za a yi jahili ya zama wali? To a nan ne ake rikici kullum, har maganganu da suke yi cewa ai Allah bai taɓa yin wali jahili ba, Allah bai taɓa yin wali jahili ba, kaza kaza kaza. Suna kafa hujja da maganganun su bayin Allah, musamman maganan mai littafin Al-Maqasidul Hasana, Al-Maqasidul Hasana na shi al-Imam Sakhawi kenan. Wato yana cewa mattakhadha Allahu waliyan jahilan illa wa allamahu. Allah bai taɓa riƙar wani wali jahili ba sai ya karantar da shi. Wato karantarwa ba irin wanda suke zato ba ne. Zai sanar da shi halayen da zai shiga ne, halayen da zai shiga na wilaya su za a sanar da shi, da yadda zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda zai shiga fadar Allah, da yadda zai mu'amala da Ubangiji tabaraka ta'ala. Saboda bayan Allah suna faɗi asgaru karamatin tabdu min alwali an yu'ayyidahu alhaqqu bil istiqamati baina qaumin la yaqumuna bi haqqiha fa yakunu bainahum mu'ayyadan bit tawfiqi fi suluki ad-dariqi ragaman ala unufi mukazzibihi fi ma yatazaharu bihi baina zawi tasdiqi fa yakunu arifan bi rabbih min haythu yajhaluna a garifan min al-ulumi ladunniyati min ghairi ilmi allazi ya'lamuna. To ‘yan uwa, shi wannan fardul jami'in nan da Shehu Tijjani ya faɗi cewa shi kadai ne ya isa ya kewaye shari'a, ya zama babu wata matsala ta addini da za a zo masa da ita wadda bai warware ta ba, shi ne manufar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa likulli qaumin hadin, wa likulli qaumin hadin. Kowace jama'a tana da jagora mai shiryar da ita, ma'ana wa likulli asrin hadin yahdin nasu ila ma'rifatillahi. A kowane zamani akwai jagora mai shiryar da mutane ya zuwa sanin Allah da kuma kaɗaita shi. Wannan shi ake kira algaus, al'imam, aljami'u, alfardu. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ke faɗi a haƙƙinsa, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ranar alkiyama rana ce da ba kiran kowa za a yi da sunansa ba, ba za a ce Barau, Korau, Tanko, Mudi, Tanimu, duk ba za a yi wannan ba. A kowace jama'a da sunan jagoransu za a kira su. Idan jagoranku mutumin kirki ne kuka biyo bayansa, to ku tabbatar kun haɗu da alkhairi da samun rahama. In jagoran mutumin banza ne, ku tabbatar kun shiga uku. To shi wannan al'imam alhadi algaus shi ne wanda ke sabunta addini a kowane lokaci bayan rushewan gine-ginen addinin. Shi ne wanda ke raya haƙiƙa bayan bucewar garwashin wutar haƙiƙa ɗin. Shi ne kuma wanda yake bayyanar da shari'a bayan alamu na shari'ar san zuciya ya binne shi. Shi wannan shi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ishara da shi, wa likulli qaumin hadin, shi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ishara da shi, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Allahumma balligh salami ilaihi, Allahumma balligh salami ilaihi, Allahumma balligh salami ilaihi. Shi wannan shugaba, hadi, jagora, mujaddadi yana da mataimaka guda huɗu. Ɗaya ana kiransa ƙudubul mali, na biyu ana kiransa ƙudubul ilmi, na uku ana kiransa ƙudubul hali, na huɗu ana kiransa ƙudubul maƙami. Shi kuma shine ƙudubul jami'u, shi gausi ɗin. Wato akwai ƙudubin kuɗi, akwai ƙudubin ilimi, Akwai ƙudubin hali, akwai ƙudubin makami, amma mutane sun fi gane ƙudubin kuɗi da ƙudubin ilimi. Su waɗannan biyun ba inkarin su a kowane zamani. Idan mutum yana da kuɗi to za ga bai da munkirai, za ka ga gaba ɗaya kowa yana mai biyayya. Haka nan idan mutum yana da ilimi, shi ma mafi yawa za ka ga al'umma sukan yi masa biyayya. Amma ƙudubin hali ko ƙudubin makami, waɗannan su suke wahala a kowane zamani. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد, صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آل أسابي سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Shehu mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga mai neman shiga cikin wannan aikin alkhairin zai iya tuntuɓar mu a nambobin waya kamar haka: 070 69 08 99 70 ko kuma 080 2270 49 27 ko kuma ta namban asusun bankinmu na First Bank mai suna Bello Goma Aminu Sani Ricifa mai nambobi kamar haka: 31 27 46 13 07. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.